Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Miss Zozo, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ko a nan za mu bar ku. Ya tambayi Habib da ke shan rake shi da Habu ɗan Malam Bala. Muna nan baba. Hafiz gashi can kan gadon mama yayi nisa a bacci, ni ban san wani irin bacci yake ba ma. Sati 2 ka ce a wajen aiki? Kar ka manta insha Allahu baba. Habib ka ce wa son an guje ni, haba anty ai bai isa ba. Wasa nake ai dole yayi fiye da haka bawan Allah. Ka kula dai ya riƙa shan magungunansa banda starchy food da yawa. Ka dai san komai na gaya maka a mota. Insha Allahu anty kar ki samu damuwa kin dai fara missing yaron ki ne kawai. Dungure masa kai tai tana dariya suka fice bayan sun musu sallama. Ita da su Bushira suka shige cikin mota. Aka cika musu motar da kayan ƙauye har da su masara da mai da ƙuli da sauransu. Alhaji Saifuddin sai satar kallon Hajiya Maimunatu yake sarai ta gano shi. Ta kau da kai kawai tana musu sallama. Maimunatu minti ɗaya. Bin bayansa ta suka tsaya a zaure ya shiga ƙara ba ta haƙuri. Kar ka damu babansu komai ya wuce. Saifuddin ɗin naki ne ya koma babansu yau. Ita dai murmushi kawai ta yi ta ci gaba da wasa da igiyar mayafinta. Kin yi kyau Maimunatu na. Kin ƙara kyau tubarkallah. Kai dare ya muku fa, kora ta kike ne? Girgiza kai ta yi alamun a'a, ya murmusa yana mai gyara tsayuwar da ya yi. Kina ji dai, ɗazu ma Gwaggo ta faɗa cewar ita ta ce a raba aurenmu, igiya ɗaya ce kawai babu. Ita ma ba a son raina na yi ba. Na san kuma ta gaya miki dalilin auren Hajiya Binta mariƙiyar Habib. Sai Hajiya Ikilima da na aura ƙanwar abokina ce da iyayensu suka rasu. Sai ta ƙarshe Hajiya Naja'atu ita bata taɓa haihuwa ba ma ‘yarta ɗaya da mijinta na farko. Duk na san da haka babansu, Gwaggo kuma ta sanar min komai. Allah ya ba da zaman lafiya ya haɗa kawunan. Sake gyara tsayuwarsa yana ɗan rage muryarsa, ina nufin yaushe za ki dawo ɗakinki? A sake ɗaura aure ki dawo. Shiru ta har sai da ya ƙara tambaya sau biyu cikin ƙasa da kai ta ce mishi, maganar nan da an bar ta babansu ban gane ba Maimunatu. Ko Gwaggo ta sani kwanaki can tun kafin ki samu lafiya na ce mata ni gaskiya za a maida aurenmu. Domin hanyar har yanzu ina ƙaunar ki Maimunatu. Ke ma kin san da hakan babu wata a gabanki. Shi kenan zan yi shawara. Da wa za ki shawarar? Saboda Gwaggo ta san komai. Da zuciyata zan kuma yi istihara. Ni dai ki dubi zancena da fahimta don Allah. Ki dawo ɗakinki mu ci gaba da rayuwar aurenmu. Har yanzu akwai sashinki da na sa aka gina a sabon gidan da na yi. Idan ma ba kya so zan yi miki wani gidan. Amma don Allah kar ki ce ba za ki dawo ba ko don saboda yaranmu. Dubi farin cikin da ganinki ya sanya su. Ba kya tunanin yadda za su kasance idan suka koma babu ke? Ki dubi rashin ki da suka yi a baya, ki tallafi yaranki. Yanzu ki dawo ɗakinki kin ji? Yana magana yana mata wani kallo irin na Saifuddin ɗinsa na shekarun baya. Shi kenan, amma gaskiya sai na daɗa samun sauƙi zan gaya wa Gwaggo sai a maka magana. Har sai kin sanar wa Gwaggo ungwanan ma rinƙa magana. Wayarsa ya janyo ya miƙa mata hannu biyu ta sa ta karɓa tana godiya. Waye ya rufe ƙunshin nan da kitson nan naki? Hannu biyu ta sa tana rufe fuskarta. Ya yi dariya yana zura hannu a aljihu kuɗi ya ɗebo ya saka mata a cikin mayafinta. Dole na biya kuɗin ƙunshi da kitson Maimunatu na. Allah ya baki lafiya ingantacciya. Allah ya dawo min da ke ɗakin ki lafiya to Allah ya kiyaye babansu. Ni fa ba wani babansu da za ki ƙara kira na da za ki ƙara gaya min. Ki ɗauki dawowarki ɗakin ki kamar ranar da aka kawo min ke kina amarya. Don haka Saifuddin da kika gaya min haka za ki ci gaba da gaya min. Ita dai murmushi kawai ta yi domin tun da can ita ba ta da magana. Shi ne mai magana shi yasa 'yan biyun nasa halinsu ya raba. Habib ya ɗauko mahaifinsu, Hafiz ya ɗauko mahaifiyarsa. Sallama ta yi masa ya shige mota yana ɗago mata hannu. Hajiya Ziyada sai tsokanarsa take a haka suka ja motar. Ita kuma Hajiya Maimunatu ta koma cikin gida. Zuciyarta cike da farin ciki mara misaltuwa. Gaba ɗaya Hafiz da Habib babu inda ba a zagaya da su a Sandamu ba ciki da wajenta. ‘Yan uwa na nesa da na kusa sai Sai tuƙaƙowa suke suna zuwa ganin su kai ciki har da 'yan unguwa da ma sauran maƙotan ƙauyuka. Suna ta shigowa ganin 'yan biyun Maimunatu masu kama da Larabawa. Gashi sun saba da mutanen ƙauyen. Bayan ma Habib da Bare ma Habib da ke shi yana da saurin sabuwa har gona suke zuwa da Malam Bala. Kamar ko da yaushe suna zazzaune a tsakar gida. Hafiz kansa na cinyar Hajiya Maimunatu tana shafa masa. Habib kuma yana gefe shi da Habu suna kallon katun a kwamfutarsa. Ni ina kishiyoyina ne, ko har yanzu ba ku tsayar ba? Cewar Gwaggo Haule tana murmushi. Kakus ni na kusa insha Allahu don ba na son ma a ɗau lokaci. Idan komai ya daidaita. Autan mamma ne dai sai kuna sa shi cikin addu'o'inku. Hafiz dai bai kula Habib ba, ya sake narkewa jikin Hajiya Maimunatu. Wai haka ne autana? Zan yi kwanan nan, yawwa autana. Habib ya kalle su yana taɓe baki, Allah sai kin yi da gaske in dai wannan yaron ne, shi fa ko haɗa idanu da mata baya yi. Suka sa dariya, Hafiz ya girgiza kai kawai yana gyara kwanciyarsa. Hadizalo ta kawo musu awara mai zafi da ta sha kayan haɗi. Ga yajin tafarnuwa yana tashi, ku tashi ga awara. Mun gode anti. Hafiz ka iya cin awara ma kuwa? To fa. Na sani mana wanda ake da soya beans ma. Ma tana soya mana a gida ai. Hajiya Maimunatu ta yi shiru tana kallon su yadda suka saki jiki tamkar duk shekarun nan a tare suke da ita. Ga su babu ruwansu komai aka ba su ci suke ba su da zaɓi. Ga shi nan kakka ci yaji da yawa idan ka gama ka sha maganinka. To babban yaya. Tare suka cinye awarar Hafiz ya ɓallo maganinsa ya sha. Ya jikin naka? Alhamdulillah da sauƙi sosai. Hafiz ya amsa wa Hajiya Maimunatu.
Ya jikin naka? Alhamdulillah da sauƙi sosai. Hafiz ya amsa wa Hajiya Maimunatu. Hadiza fesa musu magani ko? To Adda. Ni ba don kan ruwa ya tsuge ba ma a nan zan kwanciya ta. Habib ya faɗa yana gyara zaman filon da ya ɗora kansa. Gaskiya kam saboda takura min kake da waya. An yi ɗin, idan mutum ya jawo shi ya nemo tasa. Habib na hawa Hafiz ya saki yana dariya. Kullum haka suke yi sai ya kunno shi ya ƙyale shi ya yi ta mita. Shi kuma Habib ɗin idan ya kunno Hafiz sai Hafiz ɗin ya yi masa shiru yana dariya ko ya murmusa. Nan suka ci gaba da hirarsu da Hajiya Maimunatu sai dare ya ja sannan kowa ya fara haramar bacci. Gwaggo da Hajiya Maimunatu da Hadizalo suna ɗaki ɗaya, su kuma su Habib suna kwana a ɗakin Hadizalo. Suna shiga ɗaki kowanne ya zauna inda yake kwanciya. Hafiz ya janyo wani littafi yana dubawa shi kuma Habib ya ɗauko wayarsa yana chatting. Allah ka bar mu da masu son mu, Allahumma amin. Wato nake gaya maka soyayya ta yi. Riƙe ka ci gaba da bata amsa please zan shiga banɗaki. Hafiz ya karɓi wayar Habib yana kallon sa. Ai ban san yanayin hirar taku ba ka san dai kuma yadda nake. Duba ka ga abin da ya dace dai. Habib ya karasa faɗa yana ficewa tsakar gida zuwa banɗaki. Hafiz ya yi shiru yana jujjuya wayar kafin ya shiga duba hirar tasu yana jan ƙasar leɓensa. Profile picture ɗin budurwar Habib ɗin ya duba hoton Ka'aba ne a jiki kawai. Ya koma ya shiga duba sauran hirar tasu ya lura duk kusan Habib ɗin ne yake jan budurwar tasa da hira. Ita kuma tana amsa a taƙaice. Bacci nake ji. Dalal ta turo wa Habib saƙo ta WhatsApp ɗin nasu da Hafiz yake dubawa. Rasa amsar da zai bawa sarauniyar Habib ɗin yayi. Can ya nisa ya shiga zana mata message yana lumshe idanu yana rubutawa. Zuciyarsa na hasko masa fuskar Dalal. My love, my heart, my everything. This is the time of day when I wish I could be there with you, and I hope you have a night that will give you a chance to reflect on the amazing things you have done. I love you so much. Tura mata yayi, ya ga har ta karanta murmushi yana mai fatan Allah ya sa message ɗin ya mata. Domin ya duba yanayin hirar tasu ya ga duk yawanci hira ce da ta danganci harkar yajin aikin likitoci. Sai kuma tatsuniyoyi da Habib ɗin ke wa sarauniyar tasa, wato Dalal. Habib, for real? Thank you, I feel love. Murmushi Hafiz ya ganin saƙon nasa ya samu karɓuwa a wajenta ya samu kansa da gyara zama ya sake rubuta mata. Kin fasa baccin ne darling? I wish I could be with you right now. I guess I will have to settle for seeing you in my dreams. Good night, my love. Yau ba shata da su ɗan ƙwairo kenan. Thank you and sweet dreams.
Ta turo haɗi da sticker mai alamun bacci da munshari. Shi ma sticker ɗin ya tura mata na runguma da kisses, ya kashe data yana mai ajiye wayar a gefensa. A lokacin Habib ya shigo yana shafa cikinsa. Na ci yaji da yawa, sannu. Ya, ka mata? Ga har da su tatsuniya kake mata kamar wata ƙaramar yarinya. To ba yarinyar bace a wajena, duk hanyoyi ne na sace zuciyar mace. Waƙoƙin Shatan fa da wane ne? Dalla kai ba za ka gane ba tunda ba tasowa kai da al'adunmu ba. Sorry sir, rufe min baki. Karɓar waya yana duba saƙonnin, ya buɗe idanu yana mai kallon Hafiz. Ai kuwa da alama yanayin hirar taka ta mata. Irin wannan zafafan saƙonni haka? Hafiz ya dariya kawai yana girgiza kansa. Sai ka ringa mata irin su. Ai dole ne, anything for my queen. A haka suka ci gaba da hirarsu gwanin ban sha'awa kafin Hafiz ya juya yana mai tofe jikinsa da addu'a. Tuni bacci ya awon gaba da shi, Habib kuma ya ɗan shiga duniyar yanar gizo yana duba labarai kafin shi ma baccin ya ɗauke shi. Kano State. Duk sun hallara a falonsa, kowacce tana ƙasa. Ya ba su damar su zauna a kan kujera, suka zazzauna, ya fara bayani kafin ya ƙarƙare da ke Hajiya. Daman ke san komai ai. Tun tushensa har ya zuwa yanzu, domin Habibullah a hannunki ya tashi har girmansa. Sannan wannan aure da zan yi, ko na ce ɗakinta da za ta koma, ina son kowanne cikinku ya kwantar da hankalinsa. Kada wata ɓaraka ta taso. Hajiya Maimunatu ita ce matata ta farko kuma ita ce mahaifiyar ‘ya'yana na farko. Kusan dukkaninku kun sani. Kafin na auri kowacce da bayan aurenku na gaya wa kowaccenku cewar ina da mata da aka raba aurenmu, amma koyaushe zan iya maido da ita. An yi haka ko? An yi, suka haɗa baki wajen faɗa a tare. Yawwa, idan ita ce ma barin auren za a yi gaba ɗaya, amma na takura saboda ina son dawowarta ɗakinta. Saboda haka da an mayar da aurenmu za ta iya tarewa a gidan nan ko kuma a sama mata wani gurbin.
To Alhaji, hakan ya yi, Allah ya kai mu ya sa ta dawo a sa'a. Hajiya Binta ta faɗa. Su ma su Hajiya Naja'atu da Ummi suka sa baki. Amin ya Allah, Allah ya haɗe kanku, ya kau da fitina ya kuma bani damar yin adalci a tsakaninku. Nan suka ci gaba da hirarsu baki ɗaya gwanin sha'awa shi da matan nasa uku. Sandamu. Kwanan su Habib 14 a Sandamu suka shirya dawowa Kano kamar kar su koma Kano. Haka kowannensu yake ji. Musamman Hafiz da ya saba da kwantar da kansa a jikin Ummi, sosai yake zuba shagwaɓarsa kamar wani ɗan auta. Yanzu ma jikinta ya shige, fuskarsa ta ɗaure gaba ɗaya tamkar zai fashe da kuka. Idanunsa sun kaɗa sun yi jazir da alamun kukan zuci yake yi. Hafizullah, direba tun ɗazun yake jiran mu fa. Habib ya ce da Hafiz, shi ma yana goge hawayen idanunsa. Da ƙyar Hajiya Maimunatu ta yage Hafiz a jikinta tana goge masa hawayen da ya ziraro masa a lokacin da ƙasan mayafinta. Ku je autana, Allah ya tsare ya kai ku lafiya. To mamma, kuma Allah ya kai ku lafiya. Ta Katsina za ku wuce ko iyakan babanku ya ce. Hajiya Maimunatu ta amsa wa Habib, to Allah ya dawo mana da ku lafiya, a mana addu'a a Ka'aba mu ma. Allah kuma ya ba da lafiya mai ɗorewa. Amin Habibullah, amin, ai dole ne. Har waje ta musu rakiya, da ƙyar Hafiz ya saki hannunta. Mamma Allah ya tsare, Hafiz ya faɗa a hankali yana ƙaƙaro murmushi. Murmushi ita ma ta mayar masa tana mai ɗaga masa hannu har suka shige cikin motar da aka cika ta musu ita da kayan ƙauye. Gwaggo Hauwa ta leƙa da kanta ta windo tana ɗaga musu hannu. To mazajen, Allah ya tsare ya kai mana ku lafiya. To amin Gwaggo. Hajjaji mutan Makka kuma Allah ya kai mana ku lafiya. Tsohuwa mai ran ƙarfi. Shi yasa na ce zan yanke auren da kai Habibullah da Hafizullah za a ɗaura mana. Nan suka tsira kansu suka ɗaga musu hannu duka. Habu sai kuka yake, ya saba da Habib, suna kallo a kwamfuta. Hafiz kuma yana ba shi kuɗi ya siyo kayan daɗi. Sahara sai jan hannun Habun take yana ta kuka. Majina na dalala, sa'an ta Hadiza ma sai washe baki take tana ɗaga musu hannu. Washe gari su gwaggon za su ɗaga ƙasa mai tsarki ita da Hajiya Maimunatu da rakiyar Malam Bala. Alhaji Saifuddin ne ya biya musu su yi ziyara su huta. Sannan Hajiya Maimunatu ta ƙara ganin likita a can. Da sun dawo kuma za a maida aurensu. Har suka kusan zuwa Kano Hafiz baya magana, yana kwanciya dafe hannunsa a kan zuciyarsa. Zara-zaran gashin idanunsa sun jiƙe da hawaye jagwab. Ganin hakan ya sanya Habibullah tsokanarsa har ya samu Hafiz ɗin ya ɗan Ya ɗan ji dama yana amsa shi a haka suka ƙarasa shiga garin Dabo daga Dukku. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.